Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. So Sanadi kashi na biyu.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona. Na ƙyale mulkin masarautata, na bar iyaye dangi da abokaina.
Idan mai saurare bai manta ba, a shirin da ya gabata, mun tsaya inda Annabi Suleimanu ya umarci Waziri Farisu da mutanensa da su zauna, wanda yake so kuma ya tsaya a tsaye. Muka ji cewa zaman su ke da wuya sai kuyangu suka shiga kicin-kicin na hidimar kawo musu abinci da abin sha. Suka ci suka sha suka ƙoshi. Sai Annabi Suleimanu ya umarci Waziri Farisu da ya faɗi abin da ke tafe da shi domin jama'a su ji. Ya ce kada ya ɓoye masa komai domin ya riga ya san abin da ke tafe da shi. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu za mu ci gaba.
Na shiga duniya ƙasa-ƙasa na tambaya, buri na kawai na mallake ki gimbiya.
Annabi Suleimanu, Allah ya yarda da shi, ya ce, ka zo ne saboda abu kaza da kaza. Sarkin Misira wanda ake kira Asimu ɗan Safwanu ne ya aiko ka saboda ya ga yanzu ya tsufa ƙwarai. Duk furfura da tamoji sun lulluɓe fatarsa, amma Allah bai nufe shi da haihuwar ɗa namiji ko ‘ya mace ba. Wannan abu na ci masa rai dare da rana. Har wata rana da ya ga fadawansa sun zo da ‘ya'yansu ana fadanci, baƙin cikinsa ya yawaita, ya ce a cikin ransa, idan na mutu babu magaji, sai baƙo ya haye karagar mulkina, ya gaje dukiyata da iyalina da bayina, ba za a sake tunawa da ni ba. Baƙin cikinsa ya ƙaru, tunani ya rinjaye shi, hankalinsa ya gushe, hawaye yana ta kwarara daga idanuwansa yana sharewa. Da baƙin cikinsa ya girmama har ya sauka daga kan karagarsa ya zauna a ƙasa yana shishiƙar kuka. Babu wanda ya san abin da ke damunsa a rai sai Allah Maɗaukakin Sarki, masanin abin da ke ɓoye cikin zukatan bayi. Sannan ya dubi Waziri Farisu ya ce, ko ba haka aka yi ba, Waziri? Waziri Farisu ya amsa masa, abin da ka faɗa gaskiya ne, ya annabin Allah. Amma sadda wannan abu ya faru babu kowa daga ni sai sarki, ya aka yi ka sani? Annabi Suleimanu ya amsa masa, Ubangiji na ya sanar da ni, wanda yake shi ne masanin abin da ke ɓoyewa ganin ido, da sirrin da ke ɓoye cikin ƙirazan talikai. Farisu ya gyaɗa kai cikin mamaki ya ce, hakika babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya face wannan Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Nan take ya musulunta shi da jama'ar da ya taho da su duka. Daga nan sai Annabi Suleimanu ya ce masa, Sarki Asimu ya ba ku abu kaza da kaza da dukiya ku kawo mini. Waziri Farisu ya ce, ai suna masauki. Annabi Suleimanu ya ce, to na karɓa, sannan kuma na baka su kyauta, yanzu sai ka koma masauki ka ƙara hutawa. Idan Allah ya kai mu gobe ka dawo nan, insha Allahu buƙatarka da ta sarki za ta biya da yardar Allah mai girma da ɗaukaka. Ubangijin sammai da ƙasai, mahaliccin kowa da komai, mai yin yadda ya so a sadda ya so. Don haka sai Farisu ya koma masauki. Tsawon daren nan ya kwana yana mamakin lamarin Annabi Suleimana. Da gari ya waye sai ya koma wurin Annabi Suleimana wanda ya ce masa, idan ka koma gida wajen Sarki Asimu ɗan Safwanu, to ku samu wata rana da za ku fita bayan gari shan iska. Ku biyu kaɗai, ku ɗauki kwari da baka da burgami, ku tafi wuri kaza. Idan rana ta yi tsaka, za ku ga wata bishiya, ku haye samanta ku ɓoye. Idan rana ta yi sanyi kafin ta faɗi, sai ku sauko, ku duba gindin itaciyar, za ku ga wasu macizai guda biyu. Ɗaya yana da kai kamar na biri, ɗaya kuma yana da kai kamar na ifiritu. Ku harbe su da kibbau har sai sun mutu, sai ku datse kawunan da wutsiyoyin tsawon kamu guda ku zubar. Ku ɗauki gangar jikin ku sanya cikin burgami ku tafi gida da su. Ku sa a feɗe fatar a dafa naman dahuwa mai kyau. Ku ba matanku su ci, sai ku kwanta da su cikin wannan dare. To.
To da yardar Allah matanku za su ɗauki ciki kuma za su haifa muku ‘ya'ya maza. Waziri Farisu ya ce to, bakinsa ya kasa rufuwa don murna.
So sanadi ne, na hanga ban ganki ba, na waiga ban ganki ba, na tambaya ƙasa ƙasa babu mai so.
Annabi Suleimanu ya kawo zobe da hatimi da takobi da wata ‘yar battar azurfa da wani mayani da aka ƙunshe alkyabbu guda biyu. Kowace alkyabba an yi mata ado da jauharai. Aka ci bakinta da kumfar zinare. Ya ba waziri ya ce, ga waɗannan kaya, idan ‘ya'yanku sun girma sun isa misalin mutane, ku ba kowanne ɗayansu alkyabba ɗaya. Waziri ya karɓi kaya yana godiya. Annabi Suleiman ya ci gaba da cewa, yanzu sai ka yi harmar koma gida, sarki na can na duban hanyarka ko da yaushe. Ka kuma tsarkake sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda na roƙa ya biya muku buƙatarku. Tashi ka tafi, Allah ya kai ku lafiya. Waziri ya matsa kusa da Annabi Suleimanu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Suka yi musabaha, ya sumbaci hannunsa, sannan suka yi bankwana ya fita daga birnin Saba. Ya nufi Misira cike da farin cikin samun biyan buƙata. Suka yi ta tafiya ba mu gama ba cin zango, suka yi ta keta dazuzzuka, su gangara wannan kwari, su take wannan tudu, su keta wannan sukuƙi, su shige wannan rafi, su tsallake wannan kwazazzabo dare da rana ba tsayawa har suka yi kusa da birnin Misira. Daga nan ya tada wani bawa mai kili ya ce ya zabura ya gaya wa sarki ga su nan tafi, kuma buƙata ta biya. Bawa ya tsikari doki, kankace haka har ya da saƙo. Yayin da sarki ya ji wannan albishir sai ya cika da murna wanda ba ta misaltuwa. Nan take ya hau shaidawa fadawansa duka suka nufi inda waziri zai ɓullo. Yayin da aminan nan biyu suka haɗu sai waziri ya sauka ya je gaban sarki, ya gayar da shi ya kuma yi masa bishara da biyan buƙatarsu. Kana kuma ya bujiro masa da addinin Musulunci. Nan take sarki da jama'ar nan duka suka rungumi addinin gaskiya, suka watsar da bautar rana da wuta. Daga nan Asimu ya ce da waziri, ka tafi gida ka huta yau, ka kuma ƙara hutawa kwana 7, sa'an nan ka zo ka bani labarin yadda kuka yi da Suleimanu ɗan Dawuda. Waziri ya ce to, Allah ya baka nasara. Ya wuce gida tare da bayinsa da suka yi masa rakiya. Ya huta a wannan dare, ya kuma yi wasu kwanaki 7 yana hutawa. A rana ta 8 ya tafi ga sarki ya kwance masa bakin jaka. Bai rage komai ba na abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Suleimanu. Sannan kuma ya ce wa sarki ya shirya gobe su tafi ga biyan buƙatarsu. Sarki ya ce to, washe gari da rana ta take sai sarki da waziri suka ɗauki kwari da baka suka zare jikinsu su biyu babu wanda ya sani, suka nufi bayan gari inda Annabi Suleimanu ya yi musu kwatance. Suka ga bishiyar da ya ce, suka haye samanta suka ɓoye, can zuwa la'asar sakaliya suka sakko. Ko da suka duba gindin itaciyar nan sai suka ga wasu macizai biyu sun fito daga cikin sayoyinta. Sarki ya dube su cikin ta'ajibi, ya ga kowannensu yana da zane a wuyansa da aka yi da ruwan zinariya. Macijan nan suka shera sarki. Ya dubi waziri ya ce, kai waziri, ka ga waɗannan macizai dai masu ban mamaki. Dubi kwalliyar zinare ga wuyansu. Na rantse da Allah tun da nake ban taɓa ganin wata halitta mai kyan waɗannan macizai ba. Mu kama su mu saka cikin keji, mu riƙa dubansu suna ɗebe mana kewa. Waziri ya ce, ya shugabana, Allah bai halicce su ba sai don biyan buƙatan mu kurum, wacce Annabi Suleimana ya roƙa mana daga wurin Ubangijin talikai. Don haka ka harbi ɗaya in harbi ɗaya, mu gaggauta aikata abin da aka umarce mu. Waziri ya taɓe baka ya sakar wa maciji kibiya, sarki ma ya sakar wa ɗaya kyauro. Da macizan nan suka mace, suka auna kamu ɗaya na hannu daidai inda aka gaya musu, suka zubar da kawunan da wutsiyoyin, suka ɗauki gangar jikin suka tafi da su gida. Sarki ya kira mai dahuwa ya bashi ya ce masa, ɗauki wannan macizai ka feɗe ka gyara naman.
A dafa su, a yi musu romuwa da albasa da barkono. Idan sun dahu, ka raba biyu, ka zubo cikin akusa, ka kawo mini sunan lokaci kaza ba tare da jinkiri ba.
So sanadi.
To mai sauraro, laifin daɗi ƙarewa. A nan za mu tsaya a karatunmu na yau, sai mu tara a shiri na gaba. Bukar Mada shine mawallafin wannan labarin. Auwal Asa da nake karanta muku, nake cewa assalamu alaikum.
So sanadi na barin masarautata, ba da san raina ba sai dan na ga mai sona. Na ƙyale mulkin masarautata, na bar iyaye, dangi da abokaina.